Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Saratu Umar, sakatariya a ƙungiyar Babban Mace Counseling Services. Wannan mako za mu yi magana ne akan matan da suke gani kamar suna da right over mazansu. Kamar aure ya haɗa ki da ƙila ko course mate ɗinki a class ya aure ki, a'a, ko kuma kin aure shi ki fi shi ƙila ko qualification, because ana samun ƙila mijinki ɗan kasuwa ne, secondary school kaɗai yayi, ko kuma ƙila kin yi har masters ko ki tsaya a nan university kawai, degree level kenan. Ku ɗauka cewa aure bauta ne, aure ibada ne. Kada ki riƙa tunanin ai na fi shi level, ko a gurin aiki ne director ne shi ko his common staff da sauransu, ba daidai ba ne gaskiya. Kuma Allah zai iya fushi da mata idan suna haka. Sannan da matan da suke gani kamar ba su ɗauki aure a bakin komi ba, za ki ga irin mata suna ma kamar dan akwai matan da za ki ga suna sha'awan su ce ni wallahi sha'awan ma zawarci nake yi, sha'awan in ga ba ni da miji nake yi, su ga irin sha'awan wannan total freedom ɗin. Wallahi ba freedom ba ne. A ce yau baka da mai kwaɓa maka, a ce yau baka da in ka fita mai ce maka dawo gida, ko ka ce zan fita ka tambayi izini. Wallahi ka rasa wannan, ka rasa abubuwa da yawa a rayuwa. Dan Allah mata, duk wanda Allah ya masa sutura ta zauna ta samu mijinta, dan Allah ya ta haƙuri da juna. Even though mun san cewa akwai abubuwan da maza suke wanda bai kamata ba, ba wannan muke mu dai muna ne magana yanzu wannan mako ne akan mata su san cewa kada ki ɗauki cewa wai kin fi mijinki wani dama because Allah ya baki wani dama over him, ba shi ake da buƙata ba. Ko ya Allah ma ko ke ce perm sec misali, ko kamar misali wannan mataimakiyar gwamna, ita tana gani kamar ita babba ce da sauransu, to amma still sai ta bi dokan aure. Ba ruwan Allah da mataimakiyar gwamna, ba ruwan Allah da gwamna, ba ruwan Allah da shugabar kasa idan mace ce. As long as kina under mijinki, dole sai kin mai biyayya kafin ki shiga aljanna, because aljannar ki yana ƙarƙashin kafar mijinki ne. Dan Allah mata mu kula, mu riƙa ma mazan mu biyayya, mu san cewa auren nan ibada ne, bauta ne, because Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce da akwai wanda zai umarci a yi ma wani bauta bacin Allah, da ya umarci mace ta ma mijin shi biyayya, ta ma mijin shi sujada. To ku ga girman miji a gurin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah mata mu rinka daraja mazanmu, mu riƙa ɗaukar mazanmu da daraja, mu ajiye qualifications mu, mu ajiye iliminmu, mu ɗauka mazanmu a over us. Mazanmu mazanmu ne, kuma mu yi musu biyayya based on yadda Allah ya ce. Za ki iya fi mijinki dukiya, amma tunda Allah ne ya ce ki bi shi, don girman Allah ki bi shi ɗin nan, ba don shi ba, domin Allah za ki yi. Kamar da za ki tsaya ki sallah domin Allah, haka za ki bi mijinki domin Allah. Yadda za ki azumi domin Allah, haka za ki bi mijinki domin Allah. Don Allah mata a kiyaye domin mu samu tsira a nan duniya da ranar gobe kiyama. Sannan kuma zan jawo hankalin mata game da masu tunanin ai mijina is cheating on me, ni ma let me cheat on him. Yanzu abin da yake trending kenan a zamanin nan, abin da yake yawo kenan, ai yana neman mata, ni ma bari in je na fita nema, akwai wanda zai ce na yi kyau ko akwai wanda zai nema. Wallahi ba hali na gari ba ne. Ba ki so, ba za ki so a ci yarki ta aure ta fita ita ma tana neman wasu a waje mazan ba, ko ki ji labarin cewa mazan yarki ga abin da take yi. To ba yi ba ne, babu kyau, because tarbiyyar kike so ki ba ma 'ya'yanki, kuma ba wacce za ta so a ce 'ya'yanta suna kwaikwayon halinta na banzanci. Duk rashin jinki ba za ki so a ce 'ya'yanki ma suna wannan rashin jin ba. To as long as kuma kina wannan abun, confirm dole 'ya'yanki, duk iya tsaronki da su, wallahi ke ma sai Allah jarabce ki ya ɗora 'ya'yanki ko ɗaya ne ko biyu ne sun yi irin wannan halin. To dan Allah da Annabi ki tausaya ma kanki, ki tausaya ma 'ya'yanki, ki ba su tarbiyya na gari, because tarbiyyan su yana wuyanki, haƙƙinki ne ki ba su tarbiyya mai kyau, haƙƙin 'ya'yanki ne a kanki. If kika ci gaba da wannan mugun halin, 'ya'yanki suka ɗauka, wallahi duk abin da suka aikata kila ma sai an baki double of laifinsu. So dan Allah dan Annabi mata mu kiyaye, because wannan abin yana damu al'umma da yawa. Ai mijina yana kaza, yana kaza, ni ma bari in yi kaza. Ki bar shi da halin shi, wannan shi da Allah. Ke da ki kare mutuncinki, ki kare gidanki, ki kare mutuncin 'ya'yanki, because Allah ya ce ki mishi biyayya, Allah ya ce ki kare kanki, ki kare 'ya'yanki. In yana yi wannan, Allah zai bi miki haƙƙinki, ba sai kin bi wani hanyar da Allah baya so ba.
Dan Allah mata, mu kiyaye kanmu daga wuta. Sannan akwai wani matsala shi ma da yake addaban al'ummarmu na yanzu, musamman 'yan mata, da zaki ga tsakanin da Allah yanzu, yes, an san maza na neman mata, amma most of wasu mazan, tsakani da Allah ya ma maza adalci, ba wai son kansu ba ne. Wallahi zaki ga 'ya'ya mata ne, 'yan mata, an ga wani na da mota, wani na da kuɗi, za a ɗauki sunan wani a kai shi wurin malami kaza, a yi aiki a kan shi, a shafa fauda, a shafa turaren fuska, a jawo shi, a bi shi ofis, a yi duk iyayin da za su yi, wallahi su jawo hankalin wani namijin zuwa gare su. If mace kin san mijinki ba halin shi ba ne, kuma kika ga ya fara wa'annan halayyan, ba za ki ɗaga hankalinki ba ne ki kai ƙara gurin iyaye, waye waye, a raba aure. No, za ki zauna ne ki yi ta addu'a, kina nuna mishi cewa gashi gashi, kaza da kaza babu kyau, ke ma ki taya shi da addu'a, because wani namijin har ga Allah wallahi ba da san ran shi yake wannan abun ba, ba dan yana so ba ne, kawai dai dama sheɗan kanshi ma ya ce mata ma sun ma fi sheɗan sheɗananci. So wasu matan ne suke forcing kansu into waɗannan mazan da ƙarfin tsiya, ba dan Allah ba, dan malamansu na tsubbu, dan sheɗanancin su, har namijin ya faɗa trap ɗinsu, shi ma ya fara biye musu suna wannan harka na banzan. Dan Allah da Annabi mata, mu ji tsoron Allah, mu san za mu mutu, duk abin da ka shuka za ka girba. Malamai suna cewa kabari is clean, duk abin da ka samu a kabari kai ka zo da kanshi. Ba wanda zai so a ce an birne shi ya waye gari ya gan shi cikin macizai, cikin kunamu da sauransu. Mata mu tuna, wallahi tallahi zaman kabari gaskiya ne, mutuwan nan is real, kowa zai mutu, kwanciyar kabarin nan kowa zai yi. Duk wani kyanki, duk wani matsayinki, mota, mijinki, saurayinki, wani wani, wallahi tallahi yayin da kika mutu duk an tsayar da komai, daga ki sai abin da kika aikata tsakaninki da Ubangiji. Dan Allah mata mu kiyaye, mu san Annabi ya faku, mu san Allah na nan, mu sa tsoron Allah a ranmu. Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mu, ya ƙara kare mu tare da iyalanmu da 'yan uwa baki ɗaya. Sannan mata da miji su ma, dan Allah a ci gaba da zaman lafiya, a ci gaba da zaman haƙuri. Kamar ɗazu da na faɗi cewa idan mijinki kika ga ya fara wani abubuwan da kika san cewa ba halin shi ba ne, dan Allah ki bi shi da addu'a, ki taya shi da addu'a da ƙarfinki, ki tashi cikin dare ki gaya ma Allah, in Allah ya yarda komin ƙarfin ɗan tsubbu wallahi sai kin ci galaba akan shi. Mata mu rage zafin kishi, ba daga mijinki ya fara maganin aure, akwai waɗanda kuma za su zo miki da maganan auren. Dan Allah mata mu rage kishin mu ke sa mazan mu bin matan waje. Kishin mu ke sa maza su bi matan da bai kamata ba. In ya kawo miki zancen zai aure, dan Allah ki bi shi da addu'a. Abin da zaki ce, Ubangiji Allah, idan wannan auren da zai, idan alkhairi ne Allah ya tabbatar, in ba alkhairi Allah ya musanya miki da abin da ya fi alkhairi. Amma ba ki je ki bi boka, ki bi malam, ki ci a raba wannan auren ba. Wallahi a lot of mazaje suna bin mata ne just because ba su samu haɗin kai daga matansu na gida ba. Ki miji ki fatan adalci, ki mai fatan alkhairi, Allah ya bashi iko yin adalci, kuma Allah ya sa wani auren alkhairi ne. Dan wani auren wallahi tallahi alkhairi ne, because ai Annabi ya ce arzikin mu na jikin mu. So wani auren aka kawo miki, wallahi zaki ga arzikin ki ne. To dan Allah dan Annabi mata mu kula, mu zaman aure domin Allah, mu riƙe mazajen mu hannu bibbiyu. Suna abin da bai dace ba, ba ki ta yayatawa ai mijina kaza, daga kin zauna a nan mijina kaza, wallahi ba shi ba ne, wannan ba zai taɓa sa miki mafita ba. All what you need is keep on praying, pray hard, ai ta addu'a, ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Da fatan Sannan idan kina da matsalolin da ya shafe ki, because akwai matan da zaki ga suna da matsalolin da ba za su iya gaya ma iyayensu ba, ba za su iya gaya ma kila ƙawayensu ko dan sirrinsu da sauransu ba.
Sunna.
To ƙungiyar mu na Babban Mace tana maraba da waɗannan al'amura, because abin da muka fi ƙwarewa a kai kenan. Ku zo, za mu ba ku shawarwari, in Allah ya yarda kuma ba za ku yi da na sanin zuwa ƙungiyar mu ba. Za mu ba ku shawaran yadda za ku yi ku tafiyar da gidanku. Ba wai daga abu ya same ki ki gaya ma wannan ƙawa, wannan ƙawa, yayin faɗi ma ƙawaye ƙawaye, a nan ne ake samu a ce miki ai wani malam wani na nan ya fito, boka kaza, aikin shi kamar yankan wuƙa. Wallahi kina bi kin siyar da imanin ki a titi. Muna ba ku shawara ku zo ƙungiyar mu na Babbar Mace Counseling Services da ke na Marnona Road, bayan masallacin Sultan Bello. In Allah da ofis mu na nan, muna da ƙwararrun ma'aikata waɗanda za su ba ku shawara na gari na tsakani da Allah, wanda idan an bi in Allah ya yarda sai dai a ce san barka, ba za a taɓa da na sani ba. Allah ya ba ku ikon zuwa, amin. Mun gode.